Mutum yana azumi ya gyatsa har sai da ya ji wani abu cikin makoshin shi, azumin shi yayi, bai kare ba, sai ya kurkura bakin shi shikenan. Abin da ke kare azumi shine ka sa wani abu cikin makoshinka da gangan, yawa, ko ka jawo amai da gangan. Amma wannan abu ne da ya yi ƙarhinka. In amai ya kubcike maka ma, amai ya kubcike ma kawai kana zanne sai ka ji amai ka tashi ka yi, azumin ka daidai ke, kurkura baki kawai za ka. To balle gyatsa, da amai da gyatsa wane ya girma? Amai ya yi girma. Wani shi aman gaba ɗaya abin ya taushi, kuma wannan ya tsaya maka nan ne. Yawwa. Na'am.
Ta ce za ta yi azumi. A bayan ta ida hankali ta shiga azumi. Wato bayan an sha ruwa sai ta ga ɗan jini kaɗan. Ta tambaya da ya nata azumi.
Ya yi azuminta. Mace ce ta yi azumi bayan ta sha ruwa, bayan kai tsaye da bayan shan ruwa sai ta ga wani ɗan jini kaɗan gabanta, shikenan. Can ba ta gan shi ba, tun da yanzu ya zo shikenan. Yanzu ya zo, ɗazu ba ta gan shi ba, ba da wani hukunci. Azuminta ya yi. Na'am.
Wannan mace ce ke da iya biyu haka tana shayar da su.
Ha?
Ya tana da biyu haka.
Mace ce ke shayarwa sai ta ga jini na zo mata, shine take mamaki, kuma likita ya ce mata ba wata matsala, lahiya lau take. Haka nan ne, akwai mata waɗanda suna da juna biyu kuma suna jini, akwai mata waɗanda suna daban suna da yaran da suke shayarwa kuma jini na zo musu. Amma dai galibin mata kashi 9 duk masu ciki jini na tsayawa, duk masu ban nono jininsu yana tsayawa. Kashi 1 ne cikin 10 na mata wanda za ka samu mace da ciki kuma tana jini tana al'ada, ko ka same ta tana shayarwa kuma tana al'ada. Saboda haka abin da likita ya gaya maki gaskiya ne, ba ciwo ba ne, lafiya ce. Na'am.
Ce malam ya ce ya sallar tarawih har zuwa har ya
Mutum da ya shafa'i da wuturi kuma cikin dare sai yana son ya nafila, sai ya nafila shi. Bari a kira sallah. Ka amince. A kira sallah. Wai akwai addu'a ta buɗe sallar tarawih? Babu wata addu'a sai addu'a buɗe sallah.
Ya ce malam ya kamata mutum ya yi domin ya nisanci riya?
Wai ya kamata mutum ya yi domin ya nisanci riya? Ya ji tsoron Allah, ya sa tsoron Allah gaban shi, ya sa cewa dai ibadar da za yi Allah zai mai ita. Na'am.
Ya ce malam me hadisi?
Ingantacce ne. Hadisin da ya ce ana sallah ana yi bin gaban mamu, in ka ba ta gaban mamu bayan liman sallah ba ta ɓace ba, amma ta gaban liman shine ba abi. Ya haka ne, hadisi ne ingantacce.
Ya ce malam mutum zai gane lokacin sallar la'asar idan babu agogo?
Ya ce ya ne mutum zai gane lokacin sallar la'asar ya shigo in ba ya da agogo? Sai saurari kiran sallah mana. Ana cikin Maradi. In kuma cikin daji kake, sai ka diba tsawon inuwarka, in ya kai tsawonka da kaɗan, mana inuwarka gaba ɗaya ta hito, tsawonta duka ya hito, to lokacin la'asar ya yi. Ba tare da wani abu ya rage ba, duk ta hito gaba ɗaya, to lokacin la'asar ya yi. Na'am.
Ya ce malam za a iya dogara da iftar lokaci?
Ana yi. Wa ana iya dogaro da agogo a wurin shigowar lokaci da kuma hitar lokaci? Ana yi. Idan agogo yana kula da lokaci na kowace sallah, an sami wannan abun wanda zai zanki nuna wa lokacin sallah yayi, to shikenan za ka yi aiki da shi. In kuma dama ka riga ka riƙe shi kenan. Kenan duk lokaci in ka diba ka ga alfijir yana ketowa lokaci kaza, da ka diba ga agogon ka gani lokaci yayi kenan. Allah ya sa mu dace. Shikenan.
Kan da ya rasa raka'a guda biyu na isha'i. Waya zai ranka, a bayyane zai ranka karatun ko kuwa
Je yadda ya bayyana su, da yadda ya ranka su yayi, ko da yadda ya yi su ya bayar da su.
Mutumin da ya rasa raka'o'i isha'i na farko, ya zo ya iske an yi raka abin ya tashi zai cikowa, cikowa zai koran ku, cikowa shi yahi, shi yahi hadisin shi yahi zama ingantacce. Ka ciko, cikowa shine kawai ka yi su a ɓoye kuma ka karanta Fatiha kawai, saboda sallolinka ne na ƙarshe. Wasu ko malamai suka ce mutum zai rankawa, in aka ce rankawa to za ka yi su yadda suka kubce ba kenan. Idan za ka bayyana karatu kuma ka yi Fatiha da sura. Wallahu ta'ala alam. Shikenan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka yahi mu. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka wannan azumi na tara da muka kai, Allah ka sanya shi cikin jerin kyawawan ayyukan. Allah ka samu samu aljanna da shi ya Allah. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka ƙara mana ɗaukaka da kusanci wurinka ya Allah. Allah ka ƙara mana imani, ka samu kare da duniya lafiya. Bukatunmu Allah ka biya mana su ya Allah. Allah ka saukar da alkhairi da albarka a gare mu ya Allah, a cikin wannan wata mai albarka ya Allah. Allah ka ƙara ma musulmi haɗin kai ya Allah. Allah ka ƙara haɗa kan musulmi ya Allah. Ka raba musulmi da rabo kai ya Allah. Allah ka raba musulmi da rabo kai ya Allah. Allah ka samu kare da duniya lafiya. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka kawo mu kasanmu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da alkhairi da albarka da ci gaba da faɗaka ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, ka kawo mu kasanmu ci gaba ya Allah, ka kawo mata haɓaka ya Allah, ka kawo mata ci gaban tattalin arziki ya Allah, da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta ci ya Allah, ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah, ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando. Allah ka ba mu aiki mai albarka. Allah muna da bukatu da dama ya Allah, albarkacin wannan wata da wannan ibada da muke ciki ya Allah, Allah ka biya mana su ya Allah, ka biya mana bukatun mu ya Allah. Waɗanda suke kula da karatun nan namu Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya musu bukatun su ya Allah, ka shaye musu hawayen su ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.